Ƙur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Anfal kuma muna kan aya ta 24. Faɗin Allah da ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Yau 3 ne ga watan Ramadan ba, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama 1444. Kafin mu ci gaba akwai tambayoyi ko tambaya guda ɗaya. Tunda muka fara ma ina ga ba a samu tambaya ba. Wani ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara ma malam wato ilimi mai amfani, Allah kuma ya albarkaci rayuwar malam tare da taka, amin. Ya ce, malam a taimaka min ga tambaya ta kamar haka. Ni ne nake tafiya a wani gari yin noma da kasuwanci, wato nisan garin ya kai kilomita 290 daga Gombe, kuma ina yin wata ɗaya ko ƙasa da haka. To malam, ƙasaru zan yi ne? Ƙasaru zan yi ne na tsayin kwanakin ne? Ya ce Allah ya sanya albarka cikin ilminka da rayuwarka. Na gode. Malamai suna da magana kashi biyu ne a kai. Watakila matafiyi shi da kansa ya yanke kwanakin da zai yi, watakila kuma matafiyi ya zamanto tafiya ce take iya yanke masa kwanakin da zai yi. To idan kai ka yanke ma kanka kwanakin da za ka yi, yana da bambanci da kuma tafiya ce take yanke maka kwanakin da za ka yi. Kwanakin da za ka yi, misali a ce ka san kwana 30 za ka yi, ko wata 2 ko wata 3. Wannan da dama cikin malamai sun tafi akan cewa ka cika sallah, saboda ka riga ka san za ka yi wata 2 a wannan gurin, ko wata 3 ko fiye da haka. Da wannan 'yan makaranta in sun tafi a semester guda, sallah ya kamata su cika. Mutumin da ya tafi kuma yana tsammanin yau zai gama, gobe zai gama ya dawo, har sai ya yi shekara 2 ko shekara 3 duk bai gama abin da yake ba, amma kullum yana tsammanin zai gama, shi kuma kullum ƙasaru zai yi. Ina fata dai an fahimci maganar. So kenan yanzu shi matafiyin ya san abin da zai yi, don ya ce yana yin wata 2, to kaga wannan zai cika sallah ne, saboda ya riga ya san iya kwanakin da zai tun bai yi tafiyar ba. Amma wanda yanzu ya je ne yau zai samu buƙata ya biya ya dawo, a ce wani baya nan ba a sa hannu ba, ko kuma wani baya nan ba a yi kaza ba, har aka yi shekara 10 duk bai samu ba. Malamai sun tafi akan duk wannan shekaru 10 ƙasar zai yi, saboda har yanzu akan halin tafiya yake, kuma ko yanzu buƙata ta biya zai dawo. So wannan shine. Don haka za ka cika sallah shine abin da wato ya yafi. Wannan shine abin da da dama cikin malamai suka tafi suke ganin abin da ya kamata kenan. Za mu dawo kan darasinmu na Alƙur'ani mai girma. Akan Alƙur'ani mai girma muna da darasi guda biyu ne wanda suka rage. Mun yi abin da ya shafi shi Alƙur'anin da kuma yadda za a amfana da shi.
To akan wannan mun yi maganganu akan zukata, wanda zukata mun same su cikin Alƙur'ani sun karkasu gida wajen 20. To akan wannan ne za mu kawo wasu abubuwa da su kuma za su zamanto sanadiyar gyaruwar zuciya. Sannan sai mu fada akan haƙƙin Ƙur'ani akan mu, sannan kuma sai mu shiga shiryar da Alƙur'ani ya yi mana. Wannan zai sa ina ga kamar wajen gobe watakila sai mu kammala, sai mu shiga kuma tafsirin ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Karanta mana ayar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ku masu imani, ku amsa ma Allah, ku amsa wa kuma manzan Allah. Idza da'akum, idan ya kiraye ku, lima yuhyikum, ga abin da zai rayar da ku, bayan ku kuna raye ne ake kiran ku, amma kiran zai ba ku wata rayuwa, wanda shine za mu tattauna nan gaba. Wa alamu, Allah ya ce ku sani, annallaha, lalle shi Allah ya hulu bainal mar'i wa qalbihi. Allah shi yake sa hijabi tsakanin mutum da zuciyarsa. Idan ya cire hijabin sai mutum ya shirya, in kuma ya sa hijabi sai mutum ya kasa fahimta. Wa alamu, ku sani, kuma sa'an nan Allah ya ce ku sani annahu ilaihi tuhsharun. Gare shi ne wato za a taro ku a ranar tashin alkiyama. Yace ku ji tsoron fitina wacce ba ta samun waɗanda suka yi zalunci kaɗai a keɓance. Kuma ku sani lalle shi Allah mai tsananin ukuba ne. Waɗannan ayoyi suna da maganganu da yawa a kansu, amma idan mun zo tafsirinsu ma yi magana insha Allah. Jiya mun faɗi zukata guda 20, wanda tana iya yiwa a ce wani mutum duk ya tattara waɗannan zukatan, shi kaɗai yake da irin waɗannan, ko zuciyarsa tana da waɗannan sifofin. Amma kuma zai iya yiwa wasu ya zama to bai sifantu da zuciyarsa ba ta da irin waɗannan, saboda rahama ta Ubangiji da ya saka a cikin zukatan. Akwai zukata da muka karanta wanda ake neman tsari da irin waɗannan zukata. To amma su ma malamai sun ce akwai abubuwan da suke iya gyara su. Kuma waɗannan magunguna suna nan ne daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin manzon Allah shi kaɗai ne ke iya samar da irin waɗannan magunguna, sai wahayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa. Shi yasa irin waɗannan zukata idan suna da irin waɗannan cututtuka, to ba a samun maganinsu a cikin asibitoci. Ana samun maganinsu ne a cikin wato Alƙur'ani da irin koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan an ce zuciya ta ƙeƙashe, ko zuciya ta zama wato mai girman kai ce, ko zuciya ta zama mai faɗin rai, ko wani mummunan al'amari, to Allah kaɗai shi ke iya maganin waɗannan zukata. Daga cikin maganin waɗannan zukata, malamai suka ce akwai ƙira'atul Qur'an. Da ke shi Alƙur'ani Yana maganin komai, saboda Allah ya kira shi a dunkule akan cewa shi shifa'un ne, waraka ne kuma lima fi sudur, ga abin da ke cikin kiraza. Ita kuma zuciya gaba ɗayanta a cikin ƙirji take. Waɗannan layuka da suka zamanto har guda 20 a cikinta, layuka ne wanda wani magani in ka sha shi baya iya tasiri a wannan layin, amma shi Alƙur'ani yana iya tasiri a cikin waɗannan layuka. Ƙur'ani yana daga cikin abin da zai warkar, ya shafar, ya warkar da waɗannan al'amura. Shi yasa Allah ya kira shi da cewa ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum, ya ce wa shifaa'un lima fi sudur. Ya ku mutane, hakika wa'azi ya zo muku da ma waraka ga abin da ke cikin kirazanku. Dan haka abin da ke cikin kirazanku su ne zuciya. To karanta Alƙur'ani yana maganin wannan. Dan haka mutane su karanta Alƙur'ani ta hanyar tadabburi da lura da ma'anonin Alƙur'ani da gaskata shi da imani da shi da yin aiki da shi, yana sa zukata su zamanto sun waraka, sun zamanto lafiyayyu. Abu na biyu, malamai suka ce abin da ke sa zuciya ta zamanto ta yi kyawu, ta zama nagartacciya, daga ciki shine akwai taqlilul aql, wato karanta ci. Karanta ci yana gyara zuciya. Tare da wani zai ga kamar to ta yaya abinci zai zamanto in an karanta shi zai gyara zuciya? Saboda wanda ya yi zuciyar shi ya yi jiki, kuma shi ya yi abincin, kuma shi ne ya san abin da zai kyautata wannan zuciyar. Abu biyu ne a jikin ɗan adam, ko dai ya zamanto yana da sha'awa mai ƙarfi, har sha'awarsa ta rinjayi ɗa'arsa ga Allah, sai ya je ya afka ma zunubi. Ɓangaren da yake gina wannan sha'awa ya ba ta ƙarfi ta zamanto mai ƙarfi ta rinjayi ɗan adam shine ɓangaren ci da yawa, da kuma ɓangaren ƙoshi da sha, su suke kambama wannan ɓangaren sai ya girma. To idan ya girma sai ya haura, ya lalata ɗan adam, ya kai shi inda ba shi kenan ba. To har ma kuma idan zuciya ta saba da haka, in bata samu ba, to sai a yi ta rikici da ita. Shi yasa zaka ga wani in bai samu ya ci ba, kuma bai ci mai daɗi ba, to sai a yi ta rigima da shi. Akwai waɗanda su kuma suna nan ɓangaren da ya fi rinjayar da ɗa'a ma Allah shine ɓangaren da yake da yunwa a jiki. Shi yasa Imamu Shafi'i ya zaɓi yunwa da ƙoshi, domin ya ce babu bala'i da fitina kamar ɗan adam ya ci ya ƙoshi. Don haka ko da ka samu, karka ci ka ƙoshi. Kuma ai manzo Allah ya yi gaskiya a ƙarƙashin wannan. Imamu Shafi'i ya istinbadi, yake ganin cewa ma mala'a Ibnu Adam min wi'a'i sharrin, ɗan adam bai taɓa cika wata jaka wacce tafi kowace sharri ba kamar cikinsa. Ya cika tafal, to babu jakar da ta kai wannan sharri. Saboda idan ta rasa imani, ciki ya cika, gabbai suka ɗauka, to wato sha'awar mutum ne take motsawa, wato shi ne sha'awa ta saduwa, ko kuma sha'awa ta fin ƙarfi, ko sha'awa ta zalunci, duk a wajen ƙoshi take tasowa. Amma idan ka zamanto akwai yunwa a jikinka, to sha'awar ka ta mace za ta yi ƙaranci, sha'awar ka ta ka zalunci wani za ta yi sauƙi, sha'awar ka ta ka zamanto mai ta'addanci akan mutane za ta yi sauƙi. To duk waɗannan abubuwa ko idan suka yi sauƙi, to ɗa'arka ga Allah za ta yi yawa. Wannan shine abin da ake magana cewa kada sha'awa ta zamanto cewan wato ɗan adam ya cika cikin safal ko da yaushe. Da haka shi yasa suka ce daga cikin abin da ke kyautata zuciya shine taqlilul aql, mutum ya karanta ci da kuma sha. Wanda wannan ko ba addini ba, likitoci sun yarda da cewa hatta lafiyar jikin ɗan adam idan ƙoshi ya yawa yakan zamanto matsala.
Don haka kenan karanta wannan abincin yana samantowa dalili na kyautatuwar zuciya, ta zamanto ta yi kyau. Abu na uku wanda manzo Allah ya ambata cewa yana gyara zuciya shine qiyamul layli. Sharaful mu'min qiyamuhu bil layli. Manzo Allah yake magana cewa ɗaukakar mumini da darajarsa ya rinka tsayuwar dare. Ko da raka'a biyu da kake samun kai, to ka rinka yi, domin anan ne girman darajarka take da ɗaukakar ka a gurin shi Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan manzo Allah ya ce ku ciyar da abinci, ku watsa sallama a tsakaninku, ku yi sallah mutane suna bacci, tadkhuluna jannata rabbikum, za ku shiga aljannar ubangijinku. Hadisin Imam Muslim cewa yayi ku yi sallah da daddare, domin sallar dare tana shafe zunubai, kuma sallar dare tana kore shedan daga cikin gida, sannan kuma sallar dare tana ba ma jiki lafiya. Sallar dare, ko dan waɗannan fa'idojin ya kamata ka tashi ko da raka'a guda biyu ne ka rinka yi, domin duk mai sallar dare to za ka samu jikinsa da lafiya. Wanda zai tashi da daddare ya rinka yi, za ka samu jikinsa da lafiya. Duk wanda kuma zai ɗauki azumin nafila irin azumin Litinin da Alhamis, to za ka same shi da lafiyar jiki, saboda jikinsa yana samun tsawon lokaci bai ci abinci ba. Tare da cewa abincin nan halal ne ɗayyiban, amma ƙoshi da shi yana iya samar da cututtuka iri daban-daban, musamman ma a irin wannan zamani da mutane suke cin abinci wasu da chemical suke ci, ba wai halal ɗin ne tsantsa ba. Akwai wasu abubuwa da suka zamanto na cuta waɗanda ake zuba su a cikin abinci, kuma mutane suna ci ba tare da wani la'akari ba. Mahallin shahid namu shine qiyamul laili yana ba da lafiya ma jiki, don haka zuciya tana kyautatuwa. Abu na huɗu shine yin du'a, wato addu'a. Yawanta addu'a yana gyara zuciyar ɗan adam, domin ita wannan zuciya da take yawan addu'a, ba za ka yi addu'a ba sai ta tuna maka ka koma ne zuwa ga Ubangiji. Don haka komawarka ga Allah da alaƙarka da Ubangiji yana ƙara kyautatuwar zuciyar, kuma zuciyar tana ƙara alaƙa ne da Ubangiji. Akwai wasu magabata da suke da ganin cewa zuciyar da ta ɗamfaru da Allah, ma'ana take da alaƙa da Allah, ita tafi roƙon Allah. Kuma zuciyar da tafi roƙon Allah ita ce zuciyar da Allah ya fi so, ya fi janta kuma kusa da shi. Babu wani wanda zai je kusa da Allah sannan ya ɓaci, bai yiwa, sai dai ka kyautatu. Saboda ka zuciya ta zamanto tana roƙon Allah, tana komawa zuwa ga Allah. Akwai wasu zukata rafkanannu wanda muka ambata jiya, wanda ba su cika roƙon Allah ba, ba su cika kuma komawa ga Allah ba. Waɗannan zukata ba za su zamanto suna da kyau ba. Na biyar daga cikin abin da zai ƙara kyautatuwar zuciyarka shine majalisatu salihin, zama da bayin Allah nagartattu. Duk wanda yake zama da bayin Allah nagartattu, wanda ke zama da bayin Allah nagartattu, to yakan zamanto cewa wato zai rinka dosana daga wajensu wajen nagarci. Wannan kuma abu ne wanda ana fahimtarsa a fili. Shi yasa sahabbai da suka zauna da annabi suka fi kowa nagarta, tabi'ai kuma da suka zauna da sahabbai suka fi kowa nagarta. Sannan haka lamarin yake ko a irin wannan lokaci, mutumin da ke zaunawa da mashaya da wanda yake zama da masallata masu karatun Alkur'ani ba za a iya haɗa nagartarsu ba. Don haka hali ya suruƙul hal, ma'ana hali yana satar hali. Idan kullum abokan zamanka ɓarayi ne, to wata rana za a same ka da sata. Idan kullum abokan zamanka wato mazinata ne, wata rana za a same ka da zinar. Idan kullum abokan zamanka mashaya ne, to wata rana kai ma za a samu kana sha.
Allah sarki, mun shiga daji wata gona za mu yi noma, sai muka tadda wani. Wato shi sai yana ɗaukan dukkan mutane irinsa ne. Muna zaune a gindin bishiya, an yi aiki an gaji, ashe yana shan taba. Sai ya zaro kwalin sigarinsa sai ya kunna, kawai sai ya miƙa mana, wai kowa ya ɗauka. Muka ce ai ba ma sha. Ya ta mamakin abu. Na ce to yanzu kai ka ɗauki duk mutane sha suke? Ce to ai ba wani abu ba ne ai shi a gurinsa. Muka ce a mu wannan ai babban al'amari ne, dan haramun ne. Haramun? Shi mamaki ba yake, haramun? Sai masa haramun. Na ce to kai dama yanzu idan ka ga hayaƙi ya tashi kana ƙofar gida, ka ga hayaƙi ya tashi ta saman ɗaki yana fita, ka san ƙasansa wuta ne? Ya ce eh. Na ce to ai a hankalce yanzu mun ga hayaƙi yana fitowa ta hancinka, kenan a cikin cikinka akwai wuta yanzu. Wanda yana nuna cewa wuta ta kama daga cikin cikinka, sai dai ka yi haƙuri, mu Allah ya tsare mu. To kaga akwai mutane waɗanda su zama da su shikenan. To irin wannan in an zauna da shi an daɗe shekara da shekaru zai rinjaya idan ba a yi sa'a ba, saboda hali ya suruƙul hal. Don haka hatta abokan zama ka rinka zama da nagartattun bayin Allah, to sai Allah ya gyara zuciyarka. Na shida daga ciki shine asumtu amma la ya'ni. Idan kana son zuciyarka ta rinka yin kyau, ta zamanto salihar zuciya nagartacciya, to ka rinka yin shiru akan abin da bai shafe ka ba. In ka ga mutane suna kutsawa cikin mutuncin mutane, su zagi wannan su ɓata wannan, kai ja bakinka kai shiru, don ba abin da ya shafe ka. Za ka kuɓuta kuma za ka huta. Akwai wata magana annabi yana cewa man samata naja, wanda duk ya yawan shiru zai tsira. Shi yasa daga cikin halin annabi an ce yaksuru sumt, yana yawan shiru. Sai in an aiko masa da sako sai ya yi magana, idan ba bayani zai ba sai ya shiru. Wannan yana daga cikin hali irin na manzo Allah. To amma yanzu mu ka san kamar rediyo ne faɗi ba a tambaye ka ba. Mutane kamar jira suke su samu abun magana. Baka san mutum ba amma kana magana a kansa. Baka taɓa zama da shi ba kuma kana zama kana da maganganu a kansa. Baka san halayyar gidansa ba amma kana da magana a gidansa. Mu a yanzu sake harshe muke yi, kamar mutane suna sake harshe yadda suka ga dama. Wannan ba rayuwa ce ta musulmi ba. Rayuwar musulmi ya zamanto yana da yawan shiru. Abu na bakwai daga cikin abin da ke gyara zuciya shine albu'du an ahlil fisq. Mutum ya nesa ya rinka nesantaka daga mutane fasikai. Akwai fasikan mutane masu zancen zina, masu yin zina, masu shan giya, masu caca, masu luwaɗi, masu maɗigo, masu aikata munanan manya-manyan laifuffuka. To ka nesanci zama da su, domin zama da su zai iya jawo maka matsala a cikin rayuwa. Don haka dole ya zamanto cewa wato ka nesanta kanka daga majalisin fasikai. Abu na takwas shine aklul halal. Halal yana gyara zuciya, yana kuma gyara jiki. Shi yasa ma Allah ya kira shi da halalan tayyiba, wato halal mai daɗin ci, saboda wanda zai ci halal bai da wani shakku da damuwa. Amma idan ka ƙwace kayan wani ko ka zalunci wani, to ko ka shige gida ka rufe ɗaki, to hankalinka ba zai kwanta ba. Rashin kwanciyar hankalinka kuma matsala ce a cikin rayuwar jikinka. Amma halal tana sa ɗan adam ya samu kwanciyar hankali, kuma ɗayyiban tsarkakakken abu ne wanda ya dace da jikinka. Abu na tara shine ijtinabul mutakab wato munkar, nesantar munkari. Qur'ani ya siffanta sallah da cewa tana hana alfasha da kuma munkar. Ko inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana alfasha. Duk nau'in da ya shafi zina ana kiransa alfasha. Nau'in da ya shafi luwaɗi da maɗigo ana kiransu alfasha. Duk maganganun da suke taimaka ma wannan abin ya faru, su ma maganganun sunansu alfasha. Saboda idan suka taimaki alfasha sun zama alfasha. Idan magana ta taimaki al'amru bil ma'ruf, to ita ma ta zamanto ma'ruf. Saboda haka ka nesanci wato almunkar, abubuwan ƙi, wanda shari'a ta hana, ba ta son a aikata su. So sai su zamanto zuciyarka za ta kyautatu, ta gyaru. Abu na 10 shine igtinamul awqati bil manafi'i min al aqwali wal af'al. Abu na 10 da yake gyara zuciya shine ka ribanci lokuta. Lokutan da za ka ribanta, ka ribance su da abun da za su maka amfani, sawa'un na magana ko na aiki. Yanzu mun samu cewa muna cikin wani wata, watan da tun daga farkonsa har zuwa ƙarshensa ana kiran wannan abun lokaci. Kuma sai Allah ya yi ma watan alfarma cewa dare da rana duk wanda ya roƙi Allah za a amsa masa, ko da daddare ko da rana. Matuƙar kana azumi, da daddare akwai alfarmar watan, da rana kuma akwai alfarmar ayyukanka. So ka ribanci wannan lokacin, ka rinka maganganu waɗanda za su amfani rayuwarka. Ka yi addu'a, ka yi zikiri, ka yi karatun Alƙur'ani, ka yi tasbihi, ka yi salati ma Annabi, ka yi salloli, aiki ne su waɗancan, dukansu maganganu ne. Ka yi karatun Alƙur'ani magana ne, ka yi istighfari magana ne, ka yi salati magana ne, ka yi tasbihi magana ne, ka yi addu'a magana ce, ka tashi ka yi sallah aiki ne. Waɗannan nau'i ne na aiki. Don haka ka ribanci wannan lokacin, ka ci riba da abubuwan da za su amfane ka, tunda Allah ya buɗe ƙofar duk wanda ya addu'a za a amsa masa. To me ya rage? Waye yake son kuɗi a nan? To Allah yana ba da kuɗi a cikin wannan wata. Don haka ka roƙe shi, ni ba kuɗi zan baka ba. Yawa, ka roƙi Allah sai ya baka kuɗi. Akwai mai son gafara, Allah zai ba da ita. Akwai mai son aljanna, Allah zai bayar da ita. Akwai mai son ‘ya'ya, Allah zai bayar. Akwai waɗanda suke son wasu abubuwa na daban, duka Allah zai bayar. Ka yi amfani da wannan lokacin domin ribantar lokacin ya amfane ka, yana sa zuciyarka ta gyaru. Ka ɗauke ta ka kai ta wajen Ubangiji, ka ce tana sa maka tunani iri daban-daban, kana son Allah ya gyara ta daga mummunan tunani. Abu na 11 da yake gyara zuciya, al-iksaru min siyam, yawaitawa daga azumi. Yawaita azumin nafila yana sa zuciya ta yi kyawu, ta inganta, ta zamanto nagartacciya. Abu na 12, al-khulwatu bin nafsi wa muhasabatuha. Ka rinka zama da ranka, kai kadai ka rinka zama da ranka, kuma ka rinka mata hisabi. Ka shiga ɗaki ka zauna, wannan rai ɗin ka saka ta tunanin cewa wata rana fa ba ta duniya. Ka rinka mata cusa mata tunanin cewa fa wata rana kuma ba ta da lafiya. Ka cusa mata wata rana baka san ma inda take ba. Ka cusa mata cewa za ta fuskanci Ubangiji, kuma Allah zai yi mata hisabi. Shin abin da take tuno maka nan kyakkyawa ne? Shin abin da take tuna maka nan zai sama maka kyakkyawan ƙarshe? Shin abin da wannan rai ɗin take sa maka, shin zai sa ka karɓi kyakkyawan hisabi a gurin Allah? To sai ka kalli abubuwa kuma ka auna su, ka ƙaddara su, ka hango ƙarshen su. Cewa Allah ya ce a ranar tashin alkiyama akwai masu shiga wuta, ina ta dosa wannan rai? Akwai kuma waɗanda za su shiga aljanna, ina ta dosa? Wannan zai sa ka yi makanka hisabi, kuma ka keɓantu daga kai sai ita, kuma ka gaya mata gaskiya. Shi karan kansa wannan abin da muka ambata ba za ka same shi ba sai ka sa ranka ko zuciyarka tana addu'a don ka samu wannan kyakkyawan rai da za ta rinka tuna maka waɗannan al'amura, domin ba kowa ne ya azurta da irin wannan ba. Na 13, al'ilmu bi anna Allah muttali'un. Ka sani cewa Allah yana kallon ka, ko kana cikin mayafi, ko ka rufe ƙofar ɗaki, ko a mota kake, ko a cikin gidanka a farfajiya, ko a falonka, Ko a cikin shagonka a kasuwa misali za ka yi ha'inci, sai ka tuna cewa to fa Allah yana kallon zuciya mai ha'inci. Ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Allah ya san zuciya mai ha'inci, kuma ya san abin da zuciyar ta ɓoye a cikin ranta. Idan kana wannan, to babu shakka zuciyarka za ta yi kyawu, kuma za ta kawar da kai ko za ta kau da kai daga munanan ayyuka. Ba wai daga ta yi zancen yanzu sha'awarka ta motsa, shikenan sai ranka ta ingiza ka ta ce ka biya bukatunka, ko ta hanyar halal ko ta hanyar haram. Ba daidai ba ne zuciyar ta zamanto haka. Na 14 daga cikin abin da ke kyauta zuciya ta zamanto nagartacciya, akwai birrul walidai, kyautata ma iyaye. Wasu da yawa sun bar arzikinsu a wannan gurin, wasu da yawa kuma a wannan gurin sun bar wato kyautatuwar lahirarsu. Wasu da yawa akan irin wannan hali sun jefa kansu cikin musifa da bala'i da talauci da kuncin rayuwa. Saboda Allah yana yalwata ma dukkan ɗan da yake kyauta ma iyayensa, kuma Allah yana saukar da yardarsa akan dukkan ɗan da yake kyautata ma iyayensa. Sannan dukkan ɗan da yake kyautata ma iyayensa, Allah yana gyara masa zuciya ta zamanto mai ihsani da kyautatawa da kuma tausayin iyaye. Amma idan zuciya ta kau daga wannan, to shikenan abin da za ta fara samu a wajen Allah shine kuncin rayuwa. Sannan za a gaggauta masa kuncin rayuwar a wannan duniyar, sannan zai jawo masa talauci a cikin wannan rayuwa, sannan zai sa shi takaici da bakin ciki da kaskantuwa, sannan kuma zai gamu da addu'ar da annabi yayi akan dukkan waɗanda suke saba ma iyayensu. Da haka da yawa matasa ana samun kurakurai musamman wajen iyaye. Wallahi wasu hatta rashin jin jarrabawarsu a makaranti ya danganta da saba ma iyayensu. Wallahi wasu talauci da suke samu a cikin rayuwa yana dangantaka da irin yadda suka saba ma iyayensu. Wallahi wasu nema da suke su rasa ba sa samu, sun nema sun nema, Allah ya ƙi ya bayar, yana da alaƙa da yadda suka saba ma iyayensu. Wanda duk yake son ya shiga aljanna kuma yake son Allah ya kyautata masa ya ji daɗin rayuwa, to ya kyautata ma iyayensa ko da iyayen kafirai ne. Ballantana ma ka yi sa'a duk iyayen musulmai ne, amma su kake ciwon mutunci. A irin wannan zamanin ne aka samu 'ya'yan da ba su tausayin iyaye. Kaga shirgegen ƙato ya je ya zauna yana ta bol tun da safe ƙarfe 7 har 12 rana. Sannan sai ya shigo ya fakaici idon mahaifiyarsa ya ɗauke mata ɗan waken da aka ajiye mata, kuma ya je ya cinye ya tafi. Ai kai ka san ba za ka yi albarka ba ko ba a gaya ma ba. Saboda yayin da mahaifiyarka ta buɗe kwanon ba ta ga ɗan waken ba, to sai ta ce kaito, ka zama ƙaton banza. Kuma ba zagin ka muke ba, amma dai tabbas ƙaton banza ne. Ko kana ganin bai zama ƙaton banza ba wanda zai sace ɗan waken uwarsa ya cinye? Dan Allah kana ganin akwai kirki? A babu kirki ai. Ya kamata a ce ka kawo mata ne, amma baka kawo ba kuma ka ɗauke nata. To shi yasa wannan sai ya ƙare akan talauci, kuma Allah ya buga masa ƙasƙanci irin wanda yake sa ma Yahudawa. Ba Yahuda da Allah ya buga masa ƙasƙanci ya sa shi cikin wahala, sai ya sa shi ko yana da sutura baya iya rufe jikinsa, sai dai ya ta yawo da gajeren wando. Don haka za ka ga irin waɗannan matasan a unguwanni da saba-saba ƙwabri yana yawo da gajeren wando, saboda Allah ya buga masa kaskanci, ko jikinsa ba zai iya rufewa ba don ya ci mutuncin uwarsa. Ka yi haƙuri sai mun faɗa. Na'am. Abu na 15 da ke kyautata zuciya shine as-sadaqa, wato yin sadaka. Jama'a ku yi sadaka ko da da tsagin dubino ne. Kowa ya yi ƙoƙari don lahirarka daban ta wancan mai kuɗin daban, kabarinka daban nasa daban, sakamakon abin da ka shuka kake girba. Na haka idan kana da yadda za a yi ka ba da ɓangaren dibino tsagi don kai tawassuli da shi zuwa ga Allah, to Allah zai yi maka.
Shi kuma Allah al'amarin mai sauƙi ne a gurinsa, domin babu abin da ya dame shi kamar ka shiga cikin rahama. Babu abin da yake damun Ubangiji kuma kamar ka shiga azaba. Don haka shi yasa da ya zo yalwata aiki, ya ce a yi sadaka ta mai kuɗi irin tasa da zai yi daban, ta talaka ma sai manzan Allah, Allah ya gaya masa, ya ce ka gaya musu ko dai da tsagin dibino ne su bayar iya gwargwadon samunka. Wallazina la yajiduna illa juhudahum, waɗanda ba abun da suka samu sai iya bakin ƙoƙarinsu, to su bayar. Shi yasa zamanin manzo Allah da ya magana a kawo sadaka don taimaka ma addini, wani ya kawo alkamarsa tafin hannu ɗaya, sai wani ya ce, "Oh, tafin hannu wannan me za a yi da shi?" Wani kuma da ya tashi ya jibgo kayan da yawa ya zo ya ajiye a gaban manzon Allah, sai kuma ya koma gefe yana cewa waɗannan riya suke yi. Kaga munafiki kenan tsantsa. In ka ba da kaɗan ya zarge ka, in mai yawa ya bayar kuma ya ce gashi gashi nan. Shi yasa yanzu za ka ga talaka saboda tsaurin kansa da bijirewarsa, wani mai kuɗi ya cire ya bashi zakka sai ya ce an kwata mana rabonmu. Ba zai ma ce Allah ya saka ba. Talaka da kake ganin sa malam, ai ba banza Allah ya ɗora muku wasu shugabannin ba. Na rantse da Allah, ba banza ne Allah ya ɗora muku wasu shugabannin ba, saboda ba ku da kirki ku karan kanku. Ba mu faɗi gaskiya ba ko? To, haka dai zaka gani, wai an kwata musu rabonsu. Ba zai ce fa Allah ya saka da alheri ba, Allah ya ji kan mahaifa, Allah shi albarka, yanzu dai an kwata mana ne. Waye ya kwata muku? Yayi addu'a ta gari ma ba zai yi ba, kuma sadaka aka bashi. Amma a falalar Ubangiji shi ya ce kowa ya iya abin da zai iya. Wa minhum man yalmizunaka fi sadaqat. Waɗannan kenan. Abu na 16, ziyaratul marid. Ziyarar marar lafiya yana gyara zuciya. Saboda idan ka tsaya akan wani marar lafiya, duk yadda ka kai da ke ƙasar zuciya, to sai zuciyarka ta motsa. Lalle babu shakka wannan abin ya kai yadda ya kai, kuma dole kai ma ka ji wata rana kai ne Allah zai jarraba da haka watakila. Don haka ziyarar marar lafiya yana ƙara imani, kuma yana sa zuciya ta yi kyawu, yana sa zuciya ta kama aiki na gari. Wani ma sai kaga bayan ya kalli marar lafiya da irin halin da marar lafiyan yake ciki da yanayin da ya gan shi, wani in ya koma gida sai ya kasa bacci saboda tunani. To zuciya ta sare kenan, zuciya ta koma zuwa ga Allah. Daga wannan matakin watakila ya tashi ne ya nafila, daga wannan matakin kila kuma ya yi istighfari, daga wannan matakin kila ya yi nadama, ya tuba akan munanan ayyukan da yake aikatawa. Allah ya ba mu dacewa. Abu na 17 shine almuhafazatu ala salawatil khams. Kiyaye salloli guda biyar suna gyara zuciyar ɗan adam, domin suna wanke zunubai, suna ɗaga darajar ɗan adam, suna ƙara mishi martaba a gurin Allah, kuma suna kusanta shi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai abu na 18 shine at-tafakkur fi makhluqat. Mutum ya zauna ya ta tunani akan abubuwan da Allah ya halitta. Ba dole sai sama kaɗai ba. Kalli sauro, ka kalli yadda Allah ya yi shi, ɗan ƙanƙani da shi, lage-lage haka. Amma ka kalle shi mana, wai yana da abun da zai iya zuba maka duk girman kan nan sai ya kwantar da kai. Wata halitta ce wanda Allah ya yi ta a haka. Duk girman kan nan, wanda ka raba sauro sau miliyan, amma in ya ɗan zuƙe ka, ya kafa maka wannan ɗan tsinin nasa, ya fara zuƙar ka, ya sako maka bala'in gubar da take cikinsa, ɗan siriri da shi, gobe sai an kai ka asibiti in ba sa abu. Kuma wallahi haka zaka zo har bakinka sai ya sake kana a baka magani. Sauro kenan. Tafakkur fil makhluqat. Ku yi tunani cikin halittar Allah. Yana sa ka sare, in dai wannan sauron yanzu zai zame maka bala'i, ya hana ka bacci, ya mayar da kai wani abu daban. To kuma ya kamata ka saurara ma Ubangiji, ya kamata zuciyarka ta sare, ta koma zuwa ga Allah. Shi yasa Allah ya ɗauki sauro ya ba da misali da shi.
Inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah ya ba da misali da sauro. Sauran halittu na Ubangiji, ka kalli sama, ka galle ta, ka ga yadda take, ka ga yadda Allah ya gina ta. Kalli tsirrai, halittu ne na Allah. Ka kalli ƙwari a bayan ƙasa, yaya Allah ya ƙagi waɗannan abubuwa, za su sa zuciyarka ta rungumi Allah, ta koma zuwa ga Allah, kuma ta samu damar kyautatuwa wajen gyara ayyukanka tsakaninka da Allah. Wannan yana sa zukata su yi kyawu. Abu na 19 shine ziyaratul qubur, ziyartar makabarta. Ka je cikin kabari, makabarta, ka hanga kudu da arewa, gabas da yamma, kaga kawai tudun ƙasa ne, ga sunan reras an jera su. Waɗanda suke ciki mutane ne da waɗanda suke wanka, su saka sutura, su hau motoci, su ne yanzu a gurin. To kai ma kenan nan gaba abin da zai faru da kai kenan. Mutane ne waɗanda suke kwance a gurin, sun yi gadaje iri daban-daban, suna kwanciya a kansu, sun ji daɗin rayuwa, amma su ne yanzu a wannan gurin reras a kwance. Ko kaga sunan wani a rubuce, in ka kira shi ba zai amsa ba. Duk abin da za ka yi a gurin ba communication tsakaninka da shi. Kuma mutum ne ɗan uwanka, watakila mahaifinka ne, watakila wanka ne, watakila a'a matarka ce, watakila ɗanka ne, watakila mahaifinka ne. Shi ne a wannan gurin, ka san sunansa, ka san komai nasa, amma in ka kira ba zai amsa ba. Yana sa zuciya ta gyaru. Don haka a rinka ziyartar makabarta da ziyartar marasa lafiya, yana ƙara imani da kyautatuwar zuciya. Abu na 20 da zai sa ka ka zamanto zuciyarka ta yi kyawu shine annazuru, kallo da tunani, fi awaqibid zalama, wato zalama wa tugat wal mufsidun. Ka rinka yin nazari, kana hangowa yaya ƙarshen azzalumai ya kasance. Ko mai kuɗi ya cika zalunci, ko malami ya zama azzalumi, ko mai mulki ya zama azzalumi, ka ɗauko shi ka ga ƙarshen al'amari. Fir'auna ya yi mulki, ya ya zama? Ƙaruna ya yi kuɗi, ko ya ya zama ƙarshensa saboda ya zalunci? Cikin malamai akwai wanda ake kira Bal'am ɗan Ba'ura, ya yi karatu, amma mai ƙarshensa ya zama? Mai mulki ya yi mulki, ya ƙarshensa ya zama? Ɗauko azzalumai daga malamai, ka ɗauko azzalumai daga masu mulki, ka ɗauko azzalumai daga masu kuɗi, ka ɗauko azzalumai daga talakawa, ka saka su a gaban rayuwarka, kai kallo ka ga yaya ƙarshen su ya zama. Zai sa zuciyarka ta kyawu, saboda duk waɗannan Allah ya ɗauki sa'an kowa ya masa wa'azi da shi. Talakan da ya zalunci, an yi masa wa'azi da talaka ɗan uwansa. Malamin da ya azzalumanci, an ɗauki malami wanda ya gabata an yi masa wa'azi da shi. Mai kuɗi da ya zalunci, an ɗauko wani mai kuɗi da ya zalunci, an nuna masa wa'azi da irinsa. Mai mulki, gwamna ko shugaban ƙasa, an ɗauko wani wanda ya zalunci, an yi masa wa'azi da shi don ya wa'azantu. Allah ya ɗauki jinsin mutane ya musu wa'azi daban-daban. Wa kazalika nuwalli ba'd az-zalimin ba'dan bima kanu yaksibun. Haka muke jibintar da azzalumi akan wani azzalumin saboda abin da suka aikata. Dan haka Allah ya yi wa'azi da waɗannan, ka kula ka gani. Haka nan at-tugat, waɗanda suka ƙetare iyaka, suka yi ta'addanci, suka zubar da jinin mutane. Fir'auna ya kashe rayuka iri daban-daban, ya zamanto mai ɗagawa, allazina ɗagaw fil bilad, waɗanda suka yi ɗagawa a cikin gari, sun yi zalunci iri daban-daban. Allah ya ɗauko su ya saka su a zukatan mutane, sun zamanto masu mulki. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu wa'azi da irin wannan. Don haka kowa Allah ya masa me? Ya masa wa'azi da irin wannan nau'in na zalunci, na ɗagawa da suka yi. Sannan akwai mufsidun, maɓarnata, waɗanda wato ba su da wani abu sai cewa Allah Tabaraka wa ta'ala, su saba masa, su yi munanan ayyuka, Su yi fasadi a bayan ƙasa. Allazina yufsiduna fil ard wala yuslihun. Mabarnata ne a bayan ƙasa, ba sa gyara. To ka ɗauko irinsu, idan kai maɓarnaci ne, ka kalla Allah ya yi wa'azi da wani maɓarnaci a kanka. Ta waɗannan hanyoyi malamai suka ce idan ɗan adam zai kalli waɗannan, to babu shakka zai zamanto zuciyarsa za ta iya wato gyaruwa. Waɗannan su ne abubuwa guda 20, kamar yadda muka kawo zukata guda 20 masu sashe iri daban-daban. Waɗannan su ne suke gyara zuciya, suke sa zuciya ta zamanto nagartacciya. Muna da lokaci? To saura minti 10, kuma akwai hukukul qur'ani alaina. Wala Allah ya kamata a ce mun fara shi a gobe, domin ya zamanto cewa wato mu fara shi akai ba tare da mun rarraba su ba. Alƙur'ani yana da haƙƙi a kanmu, wanda kuma wajibi ne kowa ya iya bakin ƙoƙarinsa ya ga cewa ya sauke waɗannan haƙƙoƙi na Alƙur'ani. Domin idan baka sauƙaƙe ba, baka sauke su ba, shi dama rikici ana rikici ne da wanda aka danne ma haƙƙi, ana rikici ne da shi. In kaga an kai ƙara, to an kai ƙara ne don wani ya danne haƙƙin wani, yana da buƙatar a cire masa haƙƙinsa. Don haka mu zamanto cewa masu ƙoƙari cikin wannan. Abinda za mu cika ce da shi na wannan 'yan mintoci shine jan hankali. Shaidan yana shigan mana ta wasu gurare da mutane ba sa ganewa. A yi lura sosai da ka rinka shiga cikin jama'a waɗannan abubuwan suna faruwa da kai, gara ka zauna kai kaɗai ya fi maka alheri. Jama'a, mita da giba da annamimanci sun zama kamar yayi, kuma waɗannan suna ɗaya daga cikin abin da suke ɓata mana azumi. Suna ɗaya daga cikin abin da in ba su ɓata azumi ba, to suna rage darajar ladan azumi. Kana zaune sai wani ya yi sallama, ka fito kuma mitar wani ya kawo ma. Kuna zaune a ofis sai wani ya ɗauko wata magana, shikenan sai a shiga haƙƙin mutane. Kana tafiya a cikin kasuwa ko wani abu sai wani ya ɗauko wata magana sai ya kawo, kuma ba ma iya faɗakar da kanmu. Gashi manzon Allah ya ce wanda duk ya tunkuɗe mutuncin wani, to ni kuma zan tunkuɗe masa azabar lahira. Ma'ana wadda duk aka zo za a ɓata shi sai ka ce baka so, to ka tsare mutuncinsa, don baka son jin mutuncin wani. To ranar alkiyama ni kuma Allah zan tunkuɗe maka azaba kamar yadda ka kare mutuncin wancan, to ni kuma zan kare maka mutunci, ka shiga aljanna ba tare da ka shiga azaba ba. So a yi ƙoƙari a ga cewa lalle lalle ne ire-iren waɗannan abubuwa muna hana junanmu. Idan wani ya zo da shi sai ka tunatar da shi cewa ka yi haƙuri, wannan ba shi ne zancen da ya kamata a yi ba. An gane? Amma shi faɗan kirki, ka faɗi kirkin wani mutum, to wannan daidai ne wajen malamai sun tafi a kansa a haka. Saboda wannan shi ya ba da damar ake ta zancen kirkin sahabbai da irin abubuwan kirki da suka yi, kuma har kiran sunansu ana yi. A ce a Abubakar ya yi kaza, ko Sayyidina Usman ya yi kaza, ko Umar ya yi kaza, ko wani daga cikin sahabbai. An gane? Akwai wani mutum shi kuma da aka ce in an yi zancensa saboda ya yi zalunci, to ba a rubuta wa mutane laifi. Mutumin da ya yi fice wajen zalunci, ya shahara a ƙasa ko a gari, kowa ya san shi azzalumi ne. To wannan idan ka yi zancensa da irin zaluncin da ya yi, malamai sun ce baka yi gibarsa ba, baka yi annamimancinsa ba, saboda abin da ya cancanta yasa ake yi. Shi yasa ake zancen Fir'auna. Ba wanda zai ce yanzu an ci naman Fir'auna, babu mai faɗin wannan. Shi yasa kuma ake zancen Iblis, shi ma ba wanda zai ce an yi gibarsa. In ka ce shaiɗan shaiɗan ne, to baka yi laifi ba. Shaiɗan shaiɗani ne, ko ka yi giba? A'a, ba kai ba, saboda hakan yake. Kamar yadda idan ka ambaci mutanen kirki da kirkinsu, ba za a ce ka yi gibarsu ba ko ka yi annamimancinsu ba. Amma mutumin da bai fito ya zama irin wannan ba, to in ka aibanta shi da mummunan abu, za a iya cewa ka yi gibar shi ko ka shiga wani abu daban.
Mu kiyaye wannan kuma mu yi ƙoƙari mu gyara al'amura domin mu samu daraja. Allah ya ba mu wannan daraja cikin wannan wata ɗin da yake badawa. Da wannan muke ganin za mu aje, sai haɗuwa ta gaba insha Allah. Wato za mu ɗora insha Allah akan huququl Qur'ani alaina da kuma hidayatul Qur'ani. Duk ya kamata gobe mu kare su in Allah yadda. Wannan shine abin da ya kamata, sannan mu shiga abin da za mu shiga. Muna fata Allah ya mana albarka, ya muku albarka. Allah ya tsare mu, ya tsare ku. Allah ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Allah ya albarkace mu, ya albarkaci iyalanmu. Allah, jihar mu kai mata albarka, ka warware mata dukkan matsaloli. Ubangiji, ƙasar mu ka ba ta zaman lafiya, ka warware mata dukkan matsaloli. Yanzu na ji kamar an ce za a fara sake kuɗi ko? Mutane za su fita daga halin da ake ciki. Ko da zuwa wani ma'aikacin banki ya gaya mun za a iya karɓan 300,000 zuwa 5 ba tare da wata matsala ba. Amma masu manya-manya ina ganin su za su iya karɓan miliyan 5 ma wai. Kaga waɗannan ai manya ne. An gane? Ƙasa da 300,000 da ko zuwa 500, kaga wannan duka kowa zai iya zuwa ya karɓa wanda yake da kuɗi, amma kuɗin tsoho ne. Kaga an tafi dai an tafi an sake dawowa baya. Shi ne dama rashin shawara. Kuma ban sani ba, 'yan boko da masu mulki wani lokacin suna watsi da malaman addini, kuma malaman addini suna da ƙwaƙwalwa da hangen nesa, a rinka shawartansu akan wani abu. Ka daina tunanin bokon ka shi kadai zai haifar maka da alheri. Kuma ko za ka ce mun fito da kanmu sai mun faɗa. Dan wani zai ce ai kaji kullun ziga kansu yake, to mun ziga din sai me idan mun ziga kan namu? Saboda haka a daina watsi da malaman addini kawai komai za a yi shikenan, sai dai mutum ya je ya yi, sai ta tsuke masa kuma ya rinka turawa masallatai ya ce a tiya shi da addu'a ko a tura coci coci. Saboda haka kaga an shiga amma an tafi kuma yanzu an sake dawowa baya. Yanzu tsohon kuɗin za a sake bawa mutane. To amma dai tunda zai zama sanadiyar fitan mutane daga wahala, muna godiya da yadda Allah ya canza abun. Kuma wannan ma yana daga cikin addu'o'in da aka musu Allah ya kama su. Addu'ar ce ta kama yanzu aka sake dawowa. Saboda ai da an ce an ƙona. To ina aka samo su? Ƙarya kenan aka yi koyaya. Na? To, amma dai muna fata idan za a irin wannan abun a rinka shawarta. Kai duk ma abun da ya shafi al'umma ya kamata gwamnatoci su rinka shawartar malamai. Don ko ba komai shi wannan addinin addinu ne wal hayat. Addini ne haɗe yake da rayuwa. Don haka yana gyara rayuwar mutane. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda aka saba, an fara samun bayan Allah suna ba da sadakar Qur'ani domin neman addu'a ta biyan buƙatar su da wasu matsaloli. Akwai wanda jiya ya ba da guda biyu.
Allah ya saka da alheri.
Akwai wanda ya ba guda huɗu.
Allah ya saka da alheri. Allah ya biya buƙata.
Wanda ba su suka yi suka musu yawa suke neman addu'a.
To Allah Ubangiji ya biya musu basussukansu. Duk waɗanda ake bin su bashi Allah ya biya musu. Na'am.
Wannan kuma ya ce appointment ne yake addu'a Allah shi.
Na'am.
Yana appointment ne yake addu'a Allah shi masa da shi hannunsa.
Okay, an fara rubuta ta ne? Appointment ɗin? Ko in an fara rubuta ta to kaga tana kusa kenan. In kuma neman ta ake to Allah ya kawo ta. Allah ya ba da sa'a.
Sai wani kamfani na safara da ake kiransa Kotu Shawara ta wasu addu'a su Allah sa.
Kamfani?
Eh, kamfanin ɗaukar mahajjata.
Okay, to Allah Ubangiji ya buɗa musu, Allah ya ba su nasara, Allah kuma ya kiyaye musu dukkan wata fitina. Abin da ya tare hanya Ubangiji ya kawar da shi ya buɗe hanyar. Allah Ubangiji ya yassara. To za mu yi addu'a ta gama gari gaba ɗaya. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. Allah, muna tawassuli da wannan haɗuwa da azumin mu da karantuka kuma da addu'o'in mu da dukkan abubuwan da muka yi, Ubangiji ya Allah ka yassara mana. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka ji kanmu, ka ji kan iyayenmu. Allah ka yi mana rahama, ka yi ma iyayenmu rahama. Marasa lafiyar mu ka ba su lafiya. Masu lafiya kuma Allah ka ƙara musu. Waɗanda ba su da shi Allah ka yassara musu. Masu tsaye rayuwa cikin tsanani Allah ka kawo musu sauƙi ya Allah.
Wannan jiha muna roƙon Allah ya mata albarka, ya buɗa mata ya Allah. Ubangiji ka sanya mana albarka cikin rayuwarmu, ka sanya albarka cikin iliminmu da dukiyoyinmu, ka sanya albarka cikin matanmu da 'ya'yanmu. Ya Allah, ka amsa addu'o'inmu, ka karɓi azuminmu, ka karɓi ruku'inmu da sujjadarmu da karatuttukanmu duka ya Allah. Ubangiji, wannan ƙasa muna roƙonka kai mata ɗauki ya Allah, kai mata taimako ya Allah, ka cire ta daga halin da take ciki. Allah ka yassara mana ya Allah. Ubangiji ka ba mu aljanna, Ubangiji ka ba mu aljanna, Ubangiji ka ba mu aljanna. Allah ka tsare mu daga wuta, Allah ka tsare mu daga wuta, Allah ka tsare mu daga wuta. Allah muna roƙonka ya Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Ubangiji ka ba mu mutuwar shahada idan lokacin mu yayi ya Allah. Allah ka karɓi azumin mu ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.